A wannan lokacin ne ya ja su har zuwa conference room inda minista yake meeting, sun ka taya shi haɗa wayoyin da sauran TV da ake amfani da ita na video conference, wato in za a yi amfani da Zoom a yi video call. Suna kan aiki ne sai ga Fumi. Fumi ma'aikaciyar Federal Ministry of Works and Housing ne. Ita ce PA ta Director of ICT. Duk wani abu da Director of ICT yake so, ita Fumi tana nan kusa da shi. Ita ce ta buɗe ƙofa ta cimma suna aiki a cikin conference hall. Ta kalli Malam Mustapha suka gaisa da sauransu. Sai ta ce mai, ina buƙatar ɗalibanka mutum biyu. Ina son su taya ni da wani aiki ciki. Sai juyo ya kalli sauran ɗaliban da cewa, ki duba ki gani wani ne za ki ɗauka. Sai ta ce ai ba wani aiki ba ne, ko mata suna iya wannan aiki. Malam Mustapha ne ya koma gefe da cewa, kin ga wa'incan guda biyu? Ba wani amfani suke da shi a wurin nan ba. Ki tafi da su. Ko su waye ne yake magana? Kuma masu saurare kun sani. Farida ce da Aisha. Suna can gefe suna labari, sun ma manta da cewa sun zo su taya shi aiki ne. Fumi ne ta ce, ku biyo ni. Sun ka miƙe tsaye, sun ka bi Fumi har zuwa ofis nata. Takardu ne sun ka cimma a wawwatse, wato ana kan duba wasu takardu. Sai ta ce musu, ku ɗan duba mini takardun nan, lissafi ne nake bugawa. Minti kusan 40 sun ka ɗauka suna wannan aikin. Suna dube-dube, lissafi ne da sauransu. Kuma a wannan lokacin suna aiki suna tattaunawa da ita Fumi, domin Fumi tana da yawan surutu. A wannan lokacin ne suke tattaunawa suna labari. Tabbas sun ji daɗin aiki tare da Fumi, domin ta yi musu kamar da yayarsu ce. Bayan sun gama aikin ne za su tafi, sai ta miƙa ma Farida Milo guda biyu. Ta ce ke guda, Aisha guda. Bayan sun juya za su tafi ne suka ce tsaya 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 tsaya. Ta ƙara buɗe ɗayan durowanta ta cire Milo guda huɗu ta miƙa ma Farida da cewa ki kai ofis in network administrator, office 122 ƙasa. Sai Farida ta ce office 122, ta ce baki san office ɗin Amir ba? Sai ta ce na sani. Ta ce ki je ki kai masa. Ta ce okay. A wannan lokacin ba ta san cewa ita ce Fumi ba. Sai ta ce wa zan ce masa? Sai ce ki je, da ya ga wannan saƙon ya san waye ne. Ta ce to shikenan. Bayan ta juya ne tare da ita da Aisha sun ka bar ofis ɗin. Tana tare da Aisha don Aisha ba ta san cewa ga ofis ɗin aka aike su ba. Domin ko da an kai wannan maganar, Aisha ta riga ta fito. Farida ce ta koma ta ansa ɗayan Milo. Suna tafiya Farida ta yi shiru. Ta ce ma Aisha, ina son ki raka ni ofis ɗin 122, wato number office ɗinsa kenan. Suna ta tafiya suka sauka ƙasa, sun ka ji daidai inda suka rubuta 122 a saman ƙofarsa. Aisha ce ta juyo ta ce fa, to ofis ɗin mijinki ne fa. Sai Farida ta juyo ta kalle ta da cewa kin manta dai, har yaushe ya zama mijina? Sai Aisha ta riƙe bakinta da cewa Allah ya nuna mana. Ta ce mu je na raka ki. Bayan sun tafi ne sai Farida ta kwankwasa ƙofar. Muryarsa kawai sun kaji ya ce shigo. Ta buɗe ƙofar ne ta shigo, sai ta bar ƙofar buɗe. A ta Aisha na bayanta. Amir ne ya ce rufe min ƙofa ko? Bayan ta juya ne sai ta ga ba kowa bayanta. Ta leƙa ba ta ga Aisha ba, sai ta rufe ƙofar ta shigo. Sai Amir ya ce ko kina jiran wani ne? Sai ta ce a'a, ina dai tare da ƙawata ce. Ta tafi ta baki.
Ta kalli Amir da cewa, ina kwana? Ta ce mata lafiya lau. Ya kike? Ta ce masa lafiya lau. Ta ce wannan saƙon na san daga ina ya fito. Sai ta kalle sa sai ce wannan ofis ɗin Madam Funmi ne. Sai ta miƙa masa guda huɗu. Milo ɗin guda huɗu. Ya ansa da cewa na gode, ki ce mata na gode ƙwarai da gaske. Ki ce mata ma ina nan shigowa zuwa anjima ofis nata. Sai ta ce to. Kafin ta juya ne sai ce kina wani abu ne? Idan ba kya wani abu ina da abu da nake son na saki. Sai ta ce masa eh to ba wani aiki take ba. Sai ce to zauna. A gaban teburinsa akwai kujeru biyu masu kallon junansu. Ta samu wuri ta zauna ta hannun dama, shi kuma yana nan akan babbar kujera da ke bayan teburin. Ya buɗe durowan teburinsa ya zaro takarda guda biyu. Duka takardar an yi musu rubutu gaba da baya, gaba da baya. Ya bi duba da cewa ki ɗan jira ni ina zuwa. Ya ɗauki baronsa ya ɗaya wasu gyare-gyare da sauransu. Sai juya kalle ta da cewa kin iya typing ai ko? Ta ce mai ta iya. Sai ce to da Allah ina son ki ɗan taya ni typing wa'innan takardun a cikin kwamfuta, amma ina son ba tare da kin karanta ba. Ai za ki iya. Ta kalle sa da ta kasa magana. Sai ce mana ko ki san ana haka nan ba. Ta ce za ta gwada. Sai ce okay. Sai miƙa mata takardun guda biyu. Laptop ɗinsa tana can gefe tana caji. Ya miƙe tsaye. Ya zagaya inda ake kunna AC sa, ya cire laptop ɗinsa ya miƙa mata da cewa so ko za ki shi a nan ne ko sai kin je can? Yadda kike so haka za a yi. Farida ba ta iya zama har ta kalle shi, shi yasa ta ce masa zan tafi da shi. Sai ce mata okay ba damuwa. Ya buɗe mata kwamfutan ya sa password. Ya miƙa mata ta tashi ta tafi. Bayan ta fito ne, ta hau matattakala za ta hau sama, ta cimma Aisha tsaye tana jiranta. Da nesa Aisha ta gane ta da laptop da takardu. Ta ce tawo, tawo, ko me ke faruwa nan? Sai Farida ta juyo ta kalle ta da cewa aiki ne ya bani na yi masa. Ta ce to, aikin me? Babu ruwanki, me an kai ma kinka gudu kinka banni? Ta ce a'a ba wai na gudu ne na barki ba. Ina son dai kawai ki samu lokaci da zaki gaya masa. Ta ce kamar ya, me zan gaya masa? Ki gaya masa kina son sa. Ta kalle ta da cewa ke ma kin san ba za a yi haka ba. Aisha ta ce to ya kike son a yi? Farida ta yi tsaki ta hau sama. Aisha ta biyo ta suna wasa da dariya. Bayan sun je ofis ɗinsu wato project room, ta samu wuri ta zauna ta fara typing. Tana kan yin aikin ta ne ‘yan uwanta sun ka dawo daga inda sun ka taya Malam Mustapha aiki. Kowa ya samu ya zauna ya gaji. Kowa sai ya kalli da cewa a wa ya baki wannan aikin? Ta yi shiru ta ƙyale su. Su ma ba su gano inda aikin ya fito ba. Haka ta yi aikin har ta gama. Ta ci masa ofis nashi ta ƙwanƙwasa. Ko da ta ƙwanƙwasa ta ji shiru. Ta sake ƙwanƙwasawa ta ji shiru. Sai ta ce bari ta koma ta sake dawowa. Haka an kai. Ta dawo ta riƙe kwamfutan a hannunta. Da bayani ya zo ofis inda suke zama wato project room, ya cin mata da kansa ya ce ina aikin na saki? Ta ce ai ta gama har ta je ta duba bata gan shi ba. Bata same shi ba. Sai ce okay eh haka na fita. Sai yanzu na dawo. Sai ce mu gani. Ta gwada masa aikin da ta yi, ya yi godiya ya ce mata ya gode. Ya anshi kwamfutan da takardun sai ce to me zan baki, me kike so? Aisha ce da ke gefe ta ce sai juya kalle ta ce wannan fa? Ta ce ma ba komai. Ta ce a'a na ji kin yi wani Ko akwai magana ne da ban sani ba? Sai ta ce mai a'a, ba komai. Sai jiya kalli Farida ta cewa, ok, abin da za a yi, bari in sa miki albarka ko? Ko haka ya yi? Sai ta ce mai i. Sai ce to Allah ya kai miki albarka. Bayan ya ɗauki kwamfutan sa ya fita, ranar Atinin an kai haka kenan. Ranar Talata bai zo aiki ba, Laraba bai zo aiki ba. Amma tabbas Farida ta zo aiki Talata da Laraba. Sai dai ranar Laraba ne tana gida bayan sallar isha'i a falo saman dining table, bayan ta gama cin abinci ta fara waya da Aisha. Take ce ma Aisha ita fa tana son Amir, sai dai bata san yadda za a yi ta gaya masa ba. Mahaifiyarta ne Hajiya Hauwa ta fito ta ji Farida tana waya. Farida bata san da Hajiya a bayanta ba, wato mominta. Hajiya ta ji tana cewa ina son shi, ina son na aure sa, ina dai son shi. Bayan ta gama wayan ne, momi ta kalle ta da cewa ko waye ne kike so haka? Ta yi shiru, ta ce da ke nake. Ta ce momi ba na son na yi wannan maganar da ke. Ta ce to da wa kike son ki wannan magana, da mahaifinki? Ta ce a'a. Ta ce to da wa kike son ki magana? Ta yi shiru. A wannan lokacin ne sai ga Aliyu ya shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bayan sun zauna ne an share batun Amir a cikin wannan lissafi, domin Farida bata gaya wa mahaifiyarta waye take magana ba. Aliyu ne ya zo an ka zauna an kai ta labari da sauransu. A wannan lokacin ne Momi ta fito take gaya ma Farida cewa ga miji nan na baki. Ta ce miji Momi? Ta ce ƙwarai kuwa. Aliyu shi nake son ki aura. Ta kalli mominta tana dariya ta ce momi kin ji momi ba na son wannan wasan fa. Mominta ta kalli ta da cewa wasa kuma? Ba wasa nake yi ba. Tabbas Hajiya ba wasa take yi ba. Domin a cikin daren nan ne ƙarfe 10 bayan sun shige tare da Alhaji, take gaya ma Alhaji cewa ga Aliyu nan yana son Farida, yana son Farida. Alhaji ya ce to Farida fa ita kuma me ta ce? Sai Hajiya ta ce to kai ina ruwanka da wannan? Sai ce a'a da ruwana a ciki, kin san dai ba zai mata auren dole ba. Ta ce eh haka ne. Sai ce to ki tambaye Farida in ya mata fine, in bai mata ba to a sai da za a yi. Ta ce to na ci. Ranar Alhamis Aliyu ya sake dawowa. Ranar Juma'a Aliyu ya sake dawowa. A duk zuwan da yake sai Hajiya ta tada magana aurenta da Aliyu. Farida ta ɗauki abin wasa, domin ita bata ma yadda cewa za a yi haka ba. Amma Aliyu da gaske yake, kuma Hajiya da gaske take. Hajiya ce ta fara maganar auren Farida. Har tana cewa Aliyu ya kawo ya gani yana so a zo a yi maganar sadaki da sauransu. Duka hankalin Farida baya nan, domin hankalinta yanzu ya dawo kan Amir. Domin damuwanta shine kwana biyu bata ga Amir ba. Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a bata gan shi ba. Ranar Asabar ta ga an yi baƙi gidan. Ko su waye ne? Su Aliyu ne. Ya kawo na gani ina so. Farida ne ta ji mahaifiyarta na godiya da cewa a insha Allahu ba za a samu matsala ba. Bayan ta shigo ne ta cimma kaya an kawo su cikin falon su, Momi tana dubawa. Ta samu ta zauna sai Momi ta ce, Ga Aliyu nan ya kawo miki a gani yana so da sauransu. Ta kalli mominta da cewa ya gani ina so, wadai waye ya gani yake so. Momi bata sake magana ba domin akwai baƙi a ciki, shi yasa maganan bata yi tsawo ba. Bayan sun tafi ne, mama ta ce ma Farida a ɗaki sun kai magana. Maman ta iya ƙoƙari ta shawo kan Farida akan Aliyu. Sai dai Farida bata ma yadda da wannan batun ba, domin ita ga tunaninta labari ne duka. Maman ta fara waya da 'yan uwanta tun ranar Asabar. Ranar Lahadi ma take waya da 'yan uwanta cewa Farida ta samu miji. Kowa yana murna, har wasu sun fara kiran Farida suna mata barka. A wannan lokacin ne Farida hankalinta ya dawo kanta da cewa wai me ma ke faruwa gidan nan. Da yamma ne wuraren ƙarfe 5 mahaifinta ya dawo. Ya ga Farida tana waya a can gefe, bayan ta gama waya ne sai ce mata, congrats, na ga an kawo miki na gani ina so ko? Yanzu sai maganar sadaki da sauransu. Ta kalli mahaifiyarta da cewa, Abba, ni fa harkar nan fa ni ban gane abin da ke faruwa ba, don ni ban san na yi maganar nan da kowa ba. Sai kalli ɗiyarsa da cewa, biki wani magana da mummy ki ba ne? Ta ce ban yi ba. Ya ce a'a biki ba. Ta ce tabbas mummy ta kawo mini maganar Aliyu, sai dai na gaya mata cewa a'a. To ban san kuma me ke faruwa ba. Sai ce asha, biyo ni. Ya ja ta sun ka je har inda ya aje motarsa, wato yanzu daga shi sai ɗiyarsa. To masu saurari, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, ku gyara zama